Lale marhaba yan Zamfara, ga jirgin mu ya taso. Dauda Lawal, makiya su gani ko sun ki ko sun so. Idan ma mun sani sana'a ta ƙwarai sai an yi waso so. A Zamfara rabbana ya so. Iskan Dauda ya buso. Da alkhairai mu kwarkwaso. Mu bar makiya da yan gasu. Yaya sun da la haula gamji za su bace da gata su. Idan askar ka warwaso. Uban Aisha ka isko su. Idan ka je ka kama su. Wani Abdul Aziz Yari shehi kai ne matsalolin su. Talakawan mu sun taso. Sun ɗauke ka zaɓin su. Ko da ka ki ko ka so. Dan Allah ka daure ka
Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ɗan takararmu na gwamna 2026 insha Allah, kuma ga duka alamu gwamnanmu na 2023 da ikon Allah nan ba da daɗewa.
Haka take. Da mu da uwayenmu muna nan muna ta du'a'i.
Idan Allah ya taimake mu da nan zuwa 2023 mun ma wannan gwamnati a ritaya da ikon Allah, Dr. Dauda Lawal Dare ne gwamna 2023. Mai girma Malam Mani Malam Mummuni, technical director na wannan tafiya, mai girma Alhaji Iyan Rawaya, chairman Dr. Dauda Lawal Dare Contact Committee, mai girma chairman Alhaji Bashir Musa Anka, chairman Coordinators Forum, mai girma DG Dauda Large Mine, Elder Alhaji Abubuwa da sauran manyan baki da anna maza da mata, assalamu alaikum. Muna muku barka da zuwa, muna godiya da Gusau Local Government, jama'a Gusau Local Government da jama'a Bungudu Local Government da jama'a Maru Local Government da jama'a Tsafe Local Government waɗanda suka halaro a wannan taro domin kawo ma mai girma Dr. Dauda Lawal Dare a gaisuwa ta sallah. Muna godiya ƙwarai da wannan karamci da kuka yi muna da mutunta mu da kuka yi, kuka ba mu lokacinku, kuka baro garuruwanku, kuka zo domin ku yi ido huɗu da Dr. Dauda Lawal Dare, ku kawo gaisuwa ta sallah. Muna godiya ƙwarai. Sannan zan yi amfani da wannan dama ima mutanen Gusau, Tsahe, Maru da Bungudu albishir cewa insha Allah idan kuka yi tsaye da ikon Allah aka tsaye maku da Dr. Dauda Lawal Dare matsayin ɗan
Gwamnan jihar Zamfara ba. Gwamnan jihar Zamfara za a kira mana. A kira mana gwamna.
A ranar zaɓe, kamar yadda wani malami ya yi wata addu'a ya ce yana roƙon Allah ya sa ko da 12 rana ta yi an ce ya zaɓe wani ya faɗi, to da ikon Allah zuwa ƙarfe 12 mun lashe zaɓe. Don haka muna gaya ma kowa da kowa ya ƙara ƙarfin gwiwa, waɗanda suka shigo daga ƙauyuka Allah ya haɗa su da su Dauda sun gane ido da ido, kuma insha Allah mu hajar mu da muka talla haja ce da ba ta da wasu sayarwa, haja ce wadda jama'a suna da ra'ayi da ita ƙwarai domin an riga an san wannan haja. Dr. Dauda Lawal Dare fiye da shekara 30 tun kafin ya san za a yi siyasa yake ƙofa al'umma. To a bisa ga haka yanzu kuma buƙata ta taso, ya kamata mu goya mai baya, mu ba shi haɗin kai, mu zaɓai ɗan takarar gwamna insha Allah, mu kuma mu ga canji a jihar Zamfara State, canji na alheri, mu ga ai muna ayyuka, ai muna adalci da dukiyoyinmu, yaranmu sun koma makaranta, matsalar NECO da WAEC ta ƙare, scholarship a ba yara da sauran al'amura na ci gaba. Insha Allah za a samu sai an ga ta yi.
Daga yau ni zan koma makaranta.
Yanzu wanda biyo shiga Kaduna ya tabbatar da Kaduna ta yi gwamna.
Makaranta zan koma daga yau.
Mu ma da
Ranka da makaranta zan koma daga yau.
Zuwa shekara
Da Allah ya baka li a cikin nan, zan koma makaranta daga yau. Daga yau zan koma makaranta.
Ina gaya ma kowa ya ƙoƙarta ya zo ya shiga wanda jirgi, wannan jirgi ne na ceton al'ummar jihar Zamfara State. Kowa ya ƙoƙarta ya faɗa ga jirgi na Annabi Nuhu, Allah ya cetar da mu mu hita cikin wannan ƙangi da muke a wannan jiha. Ina yi muku godiya, ina muku fata alheri, ina fata Allah shi mai da kowa gida lahiya. Mun gode, mun gode.
Jihar Zamfara 14 local government in ba kanan kai ashi.
Bangaren matasa, ɓangaren matasa, ni daga yau zan koma makaranta ƙarƙashin Almadina sarkin yaƙi.
Gunduma 366 yana yaƙi a kanka.
Zan koma makaranta. Rabona da karatu amma yau zan
Wani gida muke ba ke mu ya dawo da mu gidanka.
Saboda mun san za mu ci riba.
Komi mun dawo.
Ai ko magana mu ta hito, kan kura
14 local government gunduma 366 yana ƙoƙari a kanka.
Babban technical director na tafiyar da jagoran contact iya rawaya da sauran shugabanni na wannan tafiya da sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan wannan, na tashi ne a matsayina na ɗan Zamfara kuma ɗan Santaral wanda yake cikin tafiyar Dr.
Allah
Dauda Lawal Dare. Duk wanda ke Zamfara, ba mu Central da ke nan ba yau, haka zon da ya zo ɗazu da waɗanda za su zo gabanmu, ko baka san Dr. Dauda Lawal Dare ba, ko baka taɓa ganin shi ba kamar yadda wasu ke ta cewa, ai ka san ayyukan shi. Yadda ka san ayyukan mutum, ka san shi. Duk inda ka san ayyuka kuma na alheri kuma na alfahari da ƙasar ku da jihar ku da al'ummar ku, to ba sai ka gan shi ba, ba sai ka san shi ba, za ka yi godiya kuma za ka yi mashi fata alheri. Don haka wannan tafiya ta Dr. Dauda Lawal Dare tafiyar mu ce gaba ɗaya, ba tafiyar shi ba. Don me? Don tun baya da gwamnati, baya cikin gwamnati, baya harkar gwamnati, an ga amfanin shi ga jama'a. Kamar yadda wasu ke faɗa, duk abin da za mu yi, duk abin alfaharinmu na rayuwa, bautawa Allah yana gaba. Don me? Don bai halicce mu don komai ba sai don mu bauta mashi kamin wani abu na gaba. To in ko don haka ne, to sai mu dubi me Dr.
Almadina ake magana. Wallahi Kabiru, Almadina ake magana.
Dauda Lawan ke yi game da addini.
Ya gaba.
Babu abin da ya fi game da addini irin masallatai, makarantu na addini, inda za a koyar da 'ya'yanmu tarbiyya da addini da sanin Allah da neman lahira da duniya.
Almadina ake magana.
Mun san Dauda Lawan yana yi. Sannan ƙarshen kowane ɗan adam shi ne mutuwa. Mun san kuma yadda Dauda Lawal Dare ke ba da dama da ƙarfin shi da dukiyar shi wurin gyaran makarantunmu. Sannan ɗungurungun rayuwar ɗan adam ma tun bai mutu ba. Kyautata rayuwar kowane ɗan adam a musulunci, a zamani, a kowane al'amari, babu abin da ya kai ilimi. To mun san kuma Dauda Lawan na nan na tarbiyyantar da 'ya'yanmu don yana kai su makarantu su karatu, yana biya masu abin nan da ake kira tuition fee, registration fee, accommodation, transportation, da kowane irin al'amari wanda ya shafi ilimin su. Waɗanda mun sani 'ya'yanmu ne, ba 'ya'yan shi ba ne, ba ƙannen shi ba ne, ba yannan shi ba ne, amma al'umma ne na jihar Zamfara. Idan suka ilmantu, al'umma ta albarkanta da wannan ilimin, su kuma za su amfani kansu, sannan za su amfani jihar nan. Don haka sannan mun san Wannan waɗanmu ne don cewa ake sai ɗan Central, sai ɗan Central. Ashe ba cewa ake sai Dr. Dauda Lawal. Illa Dr. Dauda Allah ya yi shi a Central. Kuma a Central ɗin nan ana neman wanda ya cancanta, ba mu da shakka, ba mu da tsoro, in mutum 50 ne ko 100 a zo a zaɓe su a auna da farko. Don haka babban abin da za mu sa gaba dukkaninmu da Central Zone da Eastern Zone da Western Zone, mu sa Allah gaba, mu yi ta addu'a Allah ya tabbatar mana da wannan buƙata ta mu ta biya. Idan ta biya, Allah ya sa ta zama alheri gare mu da jihar mu da al'umma baki ɗaya. Idan kuma ta biya, kada Allah ya bar Dr. Dauda Lawal Dare da dabarar shi, ya shiga gaban shi ya yi mishi jagora, wanda in Allah ya ma jagora an ƙare.
Coordinator na Like Mind na Dauda, kayan baki, matasa, maza da mata, assalamu alaikum. Kamar da muka sani, mu ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ne. Abin da kowa ya sani ne, Zamfara State,
Allah kai ka gwamnan jihar Zamfara
Local Government,
Ga white din ya iso.
In ba wai cika baki ba, saboda mai girma ya Excellency Dauda na nan, da na ce ya yi magana Bungudu Local Government, an ka yi maganar nasara, ita Bungudu Local Government ita ce jagaban kowa kawo gwamna a Zamfara. Kowa sani, kowa sani.
Shugaba na 'yan miliya Almugira kenan. Saki jikinka Almugira. Yau ka ga uban tahiya, saki jikinka. Ga ka ga Almadina. Yau san yau za mu ci da gwagwajiyar ɗawisu yau. Za mu ci da gwagwajiyar ɗawisu yau. Saki jikinka.
Mai girma Abdulaziz Yari, Hora, kowa sani wanda an kai da Bungudu Local Government, kusa a ce in bancin wurin local government, Local Government, da shehi bai zama wanda yake.
14 local government. Wuro ba ke gunduma 366 ko ina yana jefa ta Almadina. Kuma ran kai ya ba da mota, ya ba da mashin, ya ba da hatsi ga sallah, ya ba da shanu. Kuma sai mun gai.
Kowa sani akwai babban kwamanda wanda mutane sun ka nemi su kashe
Ga miliya ta baki.
Shi rayuwa ta Allah ya
Miliya. Miliya ta baki, miliya ta baki. Miliya ta baki.
Waɗannan mutane inda sun kai
Menene? Duk sha ruwanka da su. Ƙara faɗa min wani abu. Duka ƙara.
Mu kusa a ce uwayen gidanmu ne, masoyanmu ne.
In kallon su kake yi sai ko
Tun ba yau ba, su amma da
Saki jikinka.
Ni da yake ban ji. Son haka nan na tun da muka zo na kama.
Tun ba yau ba, mu muna sane da ayyukan alheri da aka yi na kowane Kowa sani ba gwamna kake ba,
Kaga su sauran su.
Miliya ta baki kenan.
ba ma'aikacin jiha kake ba, ba Amma kusa a ce
Miliya ta baki. Yanzu yana cikin aiki.
Alheri tun daga
Kai ma tashi kwana kai. Kai kwana an saka mai kwana wallahi. Sun saka mai kwana. Kwana kai.
Suna shiga
Marowata ne yawa cikin lamarin.
Ka do Allah ka bari.
Muna sane wasu ayyuka na sadakar jariya ne.
Wato ba su saki sai babban riga ɗaya suka gwadi ko.
Da Allah ka dan matsa.
Masallatai to ya tabbata cewa ayyukan Allah ne ya kai
Shiga haka wallahi.
Iya muna na ƙoƙari. Allah wannan buƙata taka mai girma Excellency.
Iya muna na hidima. Iya muna na ƙoƙari. Kana dan kawo zuro zuro. A'a ba ta sama. In baka ce iya mura ba sai.
Ina godiya.
Iri ta kwashe aiki.
Kiyayewa bisa ga abin da Dr. Dauda Lawal Kaduna. In za ku.
Mulki. A'a, mu ne ke buƙatar dokta ya zo jagorance mu sanadiyar ayyuka alkhairin da yake gabatarwa. Da za a saka ka ƙirga alherin da dokta ka yi, kai kanka baka iya kakan shi, baka iya ganewa. Sannan abin da tabbas, yanzu kowane gida ma akwai Dokta Dauda, kowane gida akwai Dokta Dauda. Abin da tabbaci na haka, akwai wani malami wanda ya addu'a, "Dauda, Dauda, Dauda." Ko kai da baka so kajiya kuma ka ji Dauda. Abin da aka ni ka ji to ta fuska alheri mun ka ji shi ko ta sharri, alheri ne. Wurin wa'azi an hade, ko ina an hade dokta. To wajibi ne mu ƙara godiya ga makwabta irin kishin da aka nuna mana. Bisa ga haka ya kamata mu ƙara jaddada godiyarmu irin ƴaƴanmu da aka ɗauka, ƴaƴan talakawa waɗanda Dauda bai san su bai san uwayensu ba, amma yana son ya kyautata musu, ya aza su bisa ga tsari na addini don mutum ya san ilimin da aka kai shi kuma ya amfane shi duniya da lahira. Ya tura su ƙasar waje domin su ilmanta. Muna da tabbacin za su amfani Dauda waɗannan mutane, amma muna da tabbacin sun amfana da Dauda. Allah ya saka ma da alkhairi. Muna ƙara godiya mu ga Allah, muna ƙara miƙa ta da wani bayani da kai ga dattawa jiya kowa ji ya ce amana zuwa gare ku dattawa, amanar jihar Zamfara tana gare ku.
To magana za ka yi, kai ba ka yi Haka nake yi, ba kana ka magana cewa ba mu watsa ba inda
Saboda haka na gamsu da duk matsayin da kuka cimma
wurare daban-daban.
na yarda da duk matsayin da kuka cimma a marasa amana. To nan ya nuna Dauda yana tare da kowa da kowa, kuma mun aminta da abin da Dauda ka yi da shi, amma muna kira gare ka banda wani gehe jaye-jaye da za a zo ana kai Dauda ba ta al'umma jihar Zamfara.
Saki jikinki baya, saki jikinki baya. Saki jikinka almugira.
Kira mu da duk mutanen da Allah ya tabbatar mana Allah shi kashi mu baki ne.
Sai mun gani wallahi ba kina wani cikin mata.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ina mura gida gida Aisha ya mura.
Aziz Yari, jagoran mutanen kirki, magoya bayan Dauda Lawal Dare, mutanen kirki, na tsaya a madadin matan da ke biya Abdulaziz Yari a wannan wuri yau don in yi ma Dauda Lawal wani jawabi a kan mata. Kuma muna godiya wannan damar da ya ba mu kan mu tsaya mu yi wani jawabi don ba mu saba samu ne ba. Muna godiya Gamji, Allah ya saka maka da alheri. Na biyu kuma muna godiya Gamji, mun ga sakonnin da ya iso ga mata, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri.
An karkata mana.
Sannan muna godiya Gamji, irin tallafin da kake yi cikin Gusau da kewaye, ba mu da abin da za mu ce maka illa mu maka godiya, saboda ka saba, gidanku an saba, ka saba, ka yi yau, ka yi jiya, kuma sai ka yi gobe, sai ka yi jibi, insha Allah. Sannan mata suna maka alƙawari, ba gudu ba ja da baya, muna nan tare da kai insha Allah. Kan 2023. Na gode.
Bisa ga ƙa'idodi na musamman, saboda idan ba mu zaɓi Dauda Lawal Dare jihar Zamfara ba, to wallahi wallahi mun yi asara, saboda ba za mu taɓa samun wanda zai kai gare shi ba in dai jihar Zamfara ne wallahi. Saboda haka alhamdulillahi, alhamdulillahi, Ubangiji Allah shi ba Dauda Lawal Dare gwamnan jihar Zamfara don daraja Alƙur'ani. Ubangiji Allah shi ba Dauda Lawal Dare jihar Zamfara don kudura da irada. Ubangiji Allah ka ba Dauda Lawal Dare jihar Zamfara don kudura da irada. Allah ka tabbatar mana da alheri, Allah ka sa mu dace, Allah ka yassare mana al'amuran mu. Alhamdulillah.
Allahu Akbar! Muna godiya ga Allah da ya ba mu dama da ikon shi muka yi sallah lafiya, muka samu kan wannan rana, ko muka zo barka da sallah ga mai girma, in Allah ya yarda, gwamna na gaba, Dr. Dauda Lawal Dare.
Malam, malam, kuna
Ina amfani da wannan dama in kira ga 'yan Santaral.
ɗan jaye nan
Su aka ce ba 'yan Santaral? Ba 'yan Gusau ɗaya ba. Akwai Maru, akwai Bungudu, akwai Gusau, akwai Tsahe, local government guda huɗu kacal. Mu Western Zone muna da local government shida. Kuma cikin ikon Allah, Western Zone ta ci gaba da mulki tun aka kawo jihar ga da Western Zone ke gwamna.
Kenan Maru, Bungudu, Gusau, Tsafe. Kuma muna hasashen har da Northern Zone sun bar maku. To ga kunan, ga kunan, ga yawan ku, ga mutanen ku manya-manya, da yardar Allah an ba ku dama ku fitar da gwamna. To amma tambaya ta a nan shine, mutanenmu na kusa ga yau, mutanen Niger, zan yi kwata ɗinku. Suna da al'ada kowane gari ga shekara ana noman gari, wato noma babba, a ce gari ya nome su gyara har a kai ga abin ɗiba, sai a ce kowane gida ya aika da ɗanai mutum guda domin in ya ɗeba abin aiki ne ya kai da shi gidansu. To a nan tambaya ta, idan mutum ya kai biyar, shida, ya kai 10, za ka tura naka ɗa wurin neman abin da aka ce kowa ya ɗeba a komo gida. Shin za ka tura rago ne? Ko za ka tura mai ƙoƙari ne? Wanda ka tura? Jama'a, amsa min. Gona ta ku ce mutanen Central, ku za ku nome ta. Amma an ce kowa ya ba da yaro ne guda domin ya dawo da abin alheri kuma ya aikin alheri. Ce in za ka tura na kowa, za ka tura mai ƙoƙari ko rago? Bai ja ba a yanzu. To da wannan nake cewa Central Zone, ku ɗaure gindinku, ku yi tunani, ku yi lissahi, ku duba cikin 'yan takararku wane ne ya dace. Wane ne ya dace? To ku ba shi dama mu zo mu ruha maku mu ga ya zama gwamna. Mu yi daidai da lokaci, mu yi gwamna daidai da zamani, mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda ya zama gwamna don ya aiki alheri. Mutanen Central, muna godiya da abubuwan da kuke gwada da ƙoƙarin da kuke yi kuka cewa Dauda Lawal ya zama gwamna. Mun gode ƙwarai.
Ina muku barka da zuwa, ina muku barka da sallah.
Almadina mana
Na yi murna, na yi farin ciki da wannan goyon baya da ake nuna mana. Yau dai wanda ke wurin nan 'yan Zamfara Central ne, 'yan Zamfara Central ne. To, kira na gare ku shi ne mu tsaya mu jajirce mu yi abin da ya kamata. Sannan mu ci gaba da roƙon Allah a kan wannan tafiyar. Mu roƙi Allah ya zaɓa mana mafi alheri a wannan tafiya da muke yi insha Allah. Muna godiya a wannan goyon baya da kuka bamu. Fata na shine za ku ci gaba ku jajirce har Allah ya biya mana buƙatunmu.
Amin, amin. Amma da Almadina bayan ka.
Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki yanda ya kawo ku lafiya a wannan wuri, ya mai da kowa gidajensa lafiya insha Allah.
Allah shi ƙara ma lahiya.
Da wannan ne
Eh, abu na
zan tsaya. Duk me muke ciki nan gaba kuma za mu sanar da ku akan wannan tafiya insha Allah.
Ina midiya ta baki wa Jamilu, ina midiya ta baki. Allah shi yarda, Allah shi yarda, Allah shi yarda.
Na gode ƙwarai. Almadina Motors! Almadina Motors!
Ya ba shi mota. A yanzu zuwa hana tawakulin zuwa gare ka domin
Almadina, Almadina.
Abokaina da uwayen gidana da 'yan uwana, ina ma kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum.
Amin, alaikum assalam Almadina.
A ƙarƙashin cikin
Almadina Motors.
jagorancin mai gidanmu, shugaban tawagar Dr. Ahmad Yanki, jagoran tawagar gidan Dauda Lawal Dare, shalelan su, ɗan autan su, ɗan ƙaramin su,
Masheje gidan Dauda in akwai ciyar da ake kulla mai a kulla mai. Mu kuma mun wuce a ce mutum ya zo gidan Dauda a ce a kulla mai ciyar da za a kulla mai. Ba tare da ɓata lokaci ba, Rabi'u na Yandi na Dauda mai kama da Wahid Isa da an ka ce a je gidan Dauda a gwada mai ciyar da za a bashi, ga makullin mota Gold Wagon ga ta nan ƙofar gida. Dr. Ahmad Yanke ba mai gida da yana makulli a ba Isa mun bashi mota ga shi ka daɗe. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Gamji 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 gamji, sake jikinka. Allah ya magata, Allah ya magata. Sake jikinka Almadina, ga ka ga Dauda, Allah ya magata.
Jagoran tafiyar gidan Dr. Dauda Lawal Dare, muna miƙa maka wannan makulli na wannan mota da fatan Allah ya tsare ka, Allah ya kare.
Albari ya taka. Allah ya ba wani tawaye. Amin Isa wai, amin Isa wai.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina farin ciki da jin daɗi da annishuwa da Allah har ya nuna mini wannan lokaci da wannan tafiya ta Almadina Foundation da kyautar mota da ya bani a yanzu gaban gwamnan mu na gobe insha Allah ta'ala. Kowa ya san da Dauda Lawal Gamji da Sarkin Hebbi mutum ne na mutane, mutum ne mai son jama'a, mutum ne mai taimako, wanda kowa ya san ka ko bai san ka ba yana maka. Kuma insha Allah ta'ala wannan lokaci dai muke jira, maza da mata da yara da tattawa da kowa, manuniya ta nuna cewa gamji aka yi kuma gamji za a yi insha Allah ta'ala. Lokaci ne muke jira. Ina godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A masha Allah, ya kamata muna godiya.